Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar Daula kashi na 28 na marubuciya Amira Adam. Shekaru 500 baya da suka wuce. Masarautar Haimanul Barwi ta kasance babban masarautar da babu kamarta a wannan zamanin. Babu adadin shekarun da ta kafu tana gudanar da mulki, amma an yi ƙiyasin ta shafe dubbannin shekaru tana gudanar da al'amuran mulki. Sarki Bashar ya kasance gawurtaccen sarki kuma sadaukin da babu kamar sa a wannan lokacin. Ya gaji mulki daga wajen mahaifinsa marigayi Sarki Nomo, sakamakon shi kaɗai ne ɗa ɗaya tilo a wajen mahaifi da mahaifiyarsa. Sarki Bashar yana da matar aure ɗaya tal mai suna Nuwaira, wacce ta kasance ‘ya a wajen Sarki Alto, waɗanda suka kasance daga cikin masarautar garin Hauren Nage. Ta kasance ‘ya mace ɗaya a wajen mahaifinta, yayin da take da yayye maza guda biyu da ƙanne uku. A wannan lokacin babu Bafulatanin da ya kai mahaifinta arzikin shanu da ƙananan dabbobi. Sarki Bashar yana matuƙar ƙaunar Nuwaira sakamakon kyawun halinta da nasabar da take da ita. Domin a lokacin da yake neman aurenta sama da 'ya'yan sarakuna biyar ne suke neman ta amshi soyayyarsu. Amma da yake rabon kwaɗo baya hawa sama, sai ta kasance rabonsa, domin duk cikinsu ta fi ƙaunarsa, kuma mahaifinta ya ci alwashin ba zai taɓa yi mata auren dole ba. A lokacin da aka yi aurensu, sai ƙananan 'ya'yan sarakuna da suka nuna ƙaunarsu ga Gimbiya Nuwaira suka haɗe kai waje ɗaya domin yi wa ƙasar Kamuda zagon ƙasa. Har su kai ga sun ɗauki fansa a kan auren Gimbiya Nuwaira da Sarki Bashar ya yi. Hakan kuwa suka yi, nan take suka ƙudiri aniyar yin haka ta hanyar sauke muƙamansu da marawa Sarki Bashar baya a game da mulkinsa. Da farko ya ji ɗar da tayin da suka yi mishi na son ƙananan garuruwansu su kuma su koma ƙarƙashin ikonsa. Amma daga baya da ya ga kamar babu komai a kan niyyarsu, sai ya saki jikinsa da su har ya samar musu da matsayi a ƙarƙashin masarautarsa. Al'ummarsu da bayansu duka suka dawo ƙarƙashin ikon Sarki Bashar. Haka suka ci gaba da rayuwa har aka shafe waɗansu shekaru ba tare da Sarki Bashar ya fahimci wani abu daga gare su ba na maƙarƙashiya da suke ƙullawa. Kwatsam sai aka wayi gari da ɓullar ciki daga jikin Gimbiya Nuwaira bayan shafe shekara 5 da yin aurensu. Murna wajen Sarki Bashar abin baya misaltuwa, da yake a wannan lokacin babu abin da suke bautawa sai ruwan sama. Nan take ya saka bayi da dakarun masarautar a kan su duƙufa sosai da yi wa ruwan sama kirari. Ba a ɗauki lokaci ba aka ɓarke da matsanancin ruwa har sai da aka kwana ana yi gaba ɗaya. Jin wannan labarin ya sa ƙananan sarakunan nan suka fara tashi domin nemo hanyar da za su ɓullo ta yadda za su sace Gimbiya Nuwaira su hallaka ta. Don sun san wannan kaɗai za su yi su ɗarsawa Sarki Bashar mummunan ɓacin rai a zuciyarsa. Sannan hankali har cikinta ya fara girma, soyayya da kulawar da Sarki Bashar yake ba ta ta ƙaru a kan ta da. Hatta mahaifinta lokacin da ya ji wannan labarin ba ƙaramin farin ciki ya shiga ba, haka kawai zai aika mata da manyan shanu da ƙananan awaki, ya ce a sarrafa mata tana ci, duk da ko kaɗan ba ta sha'awar cin nama. Fura da nono kuwa har gajiya da sha take yi, hakan ne sa lokaci ɗaya ta yi wata irin ƙiba, jikinta ya sake yin ɓalɓal kamar ka taɓa jini ya fito. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har cikin Nuwaira ya tsufa. Lokacin da cikinta ya tsufa sai mahaifinta ya buƙaci da ta koma gida, amma irin ƙaunar da Sarki Bashar yake yi mata ya sa ya nemi alfarmar mahaifinta akan ta zauna da mahaifiyarsa.
Za ta ba ta duk wata kulawar da ake yi wa mai jego. Wannan karar da aka yi wa mahaifinta ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don haka Gimbiya Nuwaira ta koma sashen mahaifiyar Sarki Bashar da zama. Duk wata kulawar da ya dace tana samu, har wata ranar Laraba ta tashi da matsanancin ciwon naƙuda. Tun safe take abu ɗaya har dare ya tsala. Tabbas rashin sani ya fi dare duhu. Domin da Sarki Bashar ya san abin da za a aiwatar a kan matarsa, da bai kuskura ya matsa daga wajen ba. A lokacin da take gab da haihuwa mahaifiyarsa ta umarce shi da barin ɗakin. Yana fita ta taga suka ji dirar mutane, da yake hankalinsa a tashe yake ba su kai hankulansu wajen ba. A daidai lokacin mararta ta sake ɗaurewa, wani azababben ciwo ya sake sarƙe ta, yayin da wani goron nishi ya tunkaro mata gadan-gadan. Banda gumi babu abin da take yi saboda azaba. Ƙarfen gadon da take tsugune ta sake ƙanƙamewa, nan take ta ji kan jariri ya taho. Cike da azaba ta furta, "Ya kai ruwa mai wanke mana zunubai, ka yaye mini wannan azababben ciwon da nake ciki." Rufe bakin take da wuya ta cije bakinta cikin zafin ciwo haɗe da sakin wata uwar ƙara, nan take jaririyarta ta faɗo. Wani irin sakayau ta ji kamar an zare mata dukkan wani abu da yake damunta. A daidai lokacin mahaifiyar Sarki Bashar ta ɗauko yarinyar tana murmushi ta furta, "Nuwaira, karɓi kyautar da ruwa ya baki, bayan kin rungume ta ki yi masa godiya da fatan saka albarka gare ta." A kunyace Gimbiya Nuwaira ta miƙa hannu za ta karɓa, don tun da ta haihu take muradin ganin fuskar abin da ta haifa. Ungozoma ce ta fara ƙoƙarin gyara wajen. Gimbiya Nuwaira ta miƙa hannu za ta karɓa, ba su yi tsammani ba suka ga waɗansu zaratan maza sun fizge ta da ƙarfin tsiya haɗe da rufe bakinta suka fice da ita ta taga. A hargitse mahaifiyar Sarki Bashar ta fita tana kururuwa, jin ihunta ya sa sarki da ke ƙofar ɗakin ya zaburo har suna yin gwari. Saboda tashin hankali ta kasa yi masa magana sai nuna masa hanyar tagar da take. Bai bi ta kan abin da aka haifa ba ya daka tsalle ya dire, sai dai wurin shiru babu kowa a wajen. Cikin ƙaraji ya fara juye-juye yana ƙwala Gimbiya Nuwaira kira kamar zautacce. Jin shirin ya yi yawa ya sa ya fita da matsanancin gudu. Ganin haka ya fargar da dakarun da ke tsaron wajen, kowannensu ya fito carko-carko. Sai dai a mafi yawancin lokuta da ɗan gari akan ci gari har a kai garin ƙasa. Abin da Sarki Bashar bai sani ba, duk wani shige da ficen cin amana da aka yi masa tare da makusantansa ne waɗanda suka san sirrinsa ne. Don haka da ƙyar dakarun suka shawo kansa ya dawo wajen da ya tsaya da farko. Ya daga kansa sama yana ƙarewa tagar ɗakin mahaifiyarsa kallo. Yana nan tsaye bai yi aune ba ya ji an daki gefen wuyansa da ƙarfi. Nan take ya faɗi ƙasa sumamme. Wata shu'umar dariya amininsa na Lado ya yi, sannan ya sa hannu ya janye shi cikin wani ƙaramin ɗaki. Yana shiga ya fito daga ɗakin, sannan ya datse ɗakin da kuba. Ya fito ya bi wata ɓoyayyiyar hanya ya fita. Lokacin da suka fita da Gimbiya Nuwaira ta wannan ɓoyayyiyar hanyar suka fitar da ita, suka wuce da ita can bayan gari cikin wani ƙanƙanin sirrintaccen gida. Ɗaɗɗaure ta suka yi a jikin bishiya sannan suka fara zagaye ta ɗaya bayan ɗaya. Da yake da duhun dare ba ta fahimci ko su waye suka aikata mata wannan ɗanyen aikin ba, banda kuka da kiran sunan Sarki Bashar babu abin da take yi. Itace suka kunna sannan suka ƙarasa itace suka kunna suka ƙarasa wajenta, ɗaya daga cikinsu ya ɗauki fuskarta da mari. Firgici da razanin da take ciki ya haifar mata da ɓallewar jini. Sai a lokacin suka fahimci haka, wata ƙaramar aska kowannensu ya riƙe suka fara zagaye ta suna yankar naman jikinta Cike da azaba take kururuwa haɗe da neman ɗauki. Suna cikin haka aminin Sarki Bashar ya ƙarasa ya tsaya a gabanta. Ganinsa ya sa ta ji sanyin daɗi a tunaninta cetonta ya zo yi. Ɗan yatsansa ya saka ya dangwalo jinin da ke bin ƙafafuwanta sannan ya shafa mata a fuska cike da takaici ya furta. Ina ma wannan ƙazantar ba ta yi mini shamaki ba, da babu abin da zai hana ban tsallaka gonar aminina. Na girbe noman da na jima yana shuka ba, amma babu yadda na iya, haka dole na raba abokina da farin cikin da ya jima yana yi. Don kullum na buɗe ido na gan shi da ke ji nake kamar na kashe kaina. Yana rufe bakinsa suka ci gaba da zagaye ta suna tsarga naman jikinta da kaifaffun askunan nan da suke hannunsu. Ba su ɗauki lokaci ba ran da yake maƙale da gangar jikinta ya yi bankwana da ita. Ba su suka ƙyale azabtarwar da suke yi mata ba sai da suka tabbatar da babu ragowar numfashi a tattare da ita. Kunce ta suka yi tana daga tsaye ta faɗi yarab yana ci gaba da wasan tsere. Jini yana ci gaba da wasan tsere a sassan jikinta da gaba ɗaya. Suna ganin ta kwance farin ciki ya mamaye zukatansu. Ɗaya daga cikinsu ya dubi na Lado ya ce, "Yanzu ta yaya za mu shigar da wannan gawar gidan sarauta?" Na Lado ya yi shu'umar dariya sannan ya ce, "Ni zan shigar da ita da hannuna." A firgice suka dube shi cikin haɗa baki suka furta, "Kai za ka shiga da ita?" Gyaɗa musu kai yayi. Ya fara tako cikin isa da ƙasaita ya ci gaba da cewa, "Tun muna ƙanana Bashar ba shi da amini sama da ni, ya bani yadda fiye da tunanin mai tunani. Da haka zan ɗauki gawar Nuwaira na kai ta har gabansa. Sauran aikin ku bar min komai a hannuna." A tsorace Labaran ya dube shi ya furta, "Tabbas ka cika cikakken shu'umi mai ɗauke da nau'ikan fuskoki kala-kala. Na yadda da kai, tabbas za ka aikata fiye da haka." Dariya na Lado ya lokaci ɗaya ya haɗe fuska ya furta, "Ni kaina ina jin tsoron kaina, sai dai ku sani banza ba ta kai zomo kasuwa, domin ban taimaka muku akan wannan kisan ba sai don biyan buƙatar da zan nema a wajen ku nan gaba. Nan take cikinsu ya kaɗa, tsoro ya mamaye su, suna shirin yin magana suka riski muryarsa yana ci gaba da faɗin. A yanzu idan na yi niyya ina iya tona asirinku kuma a yanke muku mummunan kisa, amma ku sani ko za ku shekara kuna faɗin wannan laifin nan mu muka aikata da muka aikata da saka hannuna, Bashar ba zai taɓa manta da ku ba, hasali ma sai dai ku ƙara wa Borno dawaki, wato ku ninka zunubinku a wajen shi. Saboda haka ku yi wa kanku faɗa ku ba ni haɗin kai a duk wata magana da kuka zan kawo muku. Idan ba haka ba kowannenku zai kani ba shi da wayo. Cikin kaɗawar ciki suka ba shi amsa da cewar, "Mun amince, mu masu yi maka biyayya ne, kada ka ji shakku ko shayi akan kowane irin abin da za ka zo mana da shi." Yana gama sauraron su ya nuna musu ƙofar fita ya ce, "Za ku iya tafiya tunda buƙatar ku ta biya." Kamar sababbin munafukai haka suka sinne kai suka fice, cikin zuciyarsu suna mamakin zallar cin amana da yaudarar da na Lado ya yi wa amininsa. Suna tsaka da jin labarin da yake ba su suka ga ya ɗago yana ƙyaƙyacewa da matsananciyar dariya. Mamaki ne ɗauke a fuskokinsu, musamman Sarki Damina da yake jin mutuwar Nuwaira har cikin zuciyarsa. Jin wannan mutuwar ya samu sanadi a kan irin matsananciyar soyayyar da yake wa Usaina. Jiki a sanye ya ce, "Ya kai wannan babban boka, shi me abin dariya game da wannan labarin nan bayan cike yake da raunatar zuciyar mai sauraro?" Boka mai zamani ya ƙura wa sarki idanu sannan ya ce, "Tabbas da idanuwana ba sa ganin ka, a ce iya sautinka nake ji, Sai na ce sautin busar sarewa ce. Shin yaushe tausayi da jin ƙai ya ɗarsu a zuciyarka ban sani ba, Damina. Guntun tsaki Sarki Damina ya yi, musamman da ya lura da kallon da talakawansa suke yi mishi. Ganin yanayin fuskarsa ya sa babban dogarin da ke hannun damansa ya buga musu wata razananniyar tsawa. Nan take kowa ya shiga taitayinsa. Boka Mai Zamani ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Abin da ya bani dariya game da labarin, yadda waɗannan mutanen suka kashe suka binne ba tare da kowa ya sani ba. Amma daga ƙarshe suka tsinci talatarsu a Laraba domin matacciya ce ta tashi bayan waɗansu shekaru." Cike da mamaki gaba ɗaya mutanen wajen suka furta, "Matacciya ta tashi?" Boka Mai Zamani ya gyaɗa musu kai sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin alƙawarin kakana na biyu Boka Zuru sai da ya tabbata." Wannan karon ba su tanka mishi ba, sai dai fuskokinsu kaɗai za a kalla ka fahimci a ɗokance suke don su ji ci gaban labarin. Don haka wajen ya sake yin shiru a lokacin da ya ci gaba da jawabi. Kamar mai motsuwar ƙwaƙwalwa haka Sarki Bashar ya riƙa buga ƙafa a ɗakin da aka rufe shi da ƙarfin gaske bayan farfaɗowar shi. Dogarawan da ke wajen ne suka fahimci abin da yake faruwa, don haka suka karye ƙofar ta ƙarfin tsiya. A haukace Sarki Bashar ya fito yana kiraye-kirayen sunan Nuwaira, sai dai ko mai kama da ita bai gani ba. Mutanen cikin masarautar da sun yi cirko-cirko, zuciyoyinsu babu daɗi sakamakon abin da suka wayi gari da shi. Mahaifiyarsa ce ta ƙarasa wajen wurin hasken asuba har ya fara ɓullowa. Hannunta ɗauke da jaririyar da har lokacin ba a yi mata wanka ba sakamakon tashin hankalin da ya yi wa al'ummar da aka wanzar da ruhinta cikin diren mikiya. Kafaɗarsa ta dafa, hawaye na bin kuncinta, ta ce, "Ka yi haƙuri, Bashar." A sanye ya waigo wajen mahaifiyarsa, bai yi tsammani ba hawaye na ci gaba da zarya a fuskarta. Yana shirin yin magana ta miƙa masa jaririyar hannunta sannan ta ci gaba da cewa, "Nuwaira ta tafi, ga wata abin bauta ruwa ya ba mu." Hawaye na bin idanuwansa ya fara girgiza kansa ya ce, "Nuwaira ba ta tafi ba. Na yi imani ruwa zai dawo mani da ita." Daga bayansa ya ji hayaniya na tashi, don haka yana juyawa ya hango amininsa na Lado ɗauke da gawar mace tsirara, ga jini na ɗiga daga jikinta. Nan take ƙirjinsa ya hau dukan lugude, don idan ba yaudarar kansa yake yi ba, ko a mafarki ya san kalar siffa da surar Nuwairansa. Cike da ƙanƙan da kai na Lado ya sunkuyar da kansa ƙasa ya shimfiɗar da gawar gimbiyar Nuwaira, sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa yana faɗin, "Abin bauta ruwa ya wanke zunuban gimbiya Nuwaira. Tabbas fansa da ɗaukan mummunan mataki ya tabbata ga waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin. Ka gafarce ni ya aminina, domin na gabatar maka da gawar Nuwaira a lokacin da ba haka muka so ba." Yana gama maganar ya miƙe tsaye. Sarki Bashar ya fara takawa ba tare da yana sauraron kalaman amininsa da yake yi ba, saboda firgici da tashin hankali ya ninka wanda yake ciki a baya. Yana zuwa ya rungumi gawarta ya tallafo kanta haɗe da ƙarewa fuskarta kallo, bakinsa ya saka a saitin kunnenta sannan ya furta, "Ki dubi girman abin bauta ruwa, ki ƙaryata abin da idanuwana suke gani. Ban shirya rashin ki a wannan lokacin ba, ki amsa mini Nuwairata." Shiru ne ya biyo baya a tsawon lokaci. Jin shirin ya yi yawa ya sa Sarki Bashar ya ɗago da kansa ya fara bin sassan jikinta da miyagun raunukan da aka yi mata a jiki. Wani irin raɗaɗi ya ji a zuciyarsa, nan take ya rungume ta tsam a jikinsa sannan ya ƙwalla wata matsananciyar ƙara haɗe da ambaton sunanta. Ilahirin mutanen wajen babu wanda bai zubda masa da ƙwalla ba. Mahaifiyarsa ta tako a hankali ta tsuguna a gefensa. Jaririyar hannunta ta ɗauko ta ɗora a kan ruwan cikin Nuwaira, ta ɗauko hannuwanta da ya yi kace-kace da jini ta fara ta ɗora a kan yarinyar. Hawaye na bin fuskarta. Ta yi jim sakamakon tuna lokacin da Nuwaira take.
Sakamakon tuna lokacin da Nuwaira take tsaka da naƙuda, cikin kuka ta sake ɗago ɗaya hannun nata ta ɗora a kan jaririyar ta fara cewa, "Ina ma kin kalli fuskar abin da kika haifa ko sau ɗaya ne, ina ma kina raye ki ga fuskar ‘yarki mai tsananin kamanni da ke. Na yi rantsuwa da abin bauta ruwa ‘yarki sai ta fanshi abin da aka yi wa mahaifiyarta. Na yi imani da ruwa sai ya bankaɗe asirin waɗanda suka yi miki wannan zaluncin." Idanun Sarki Bashar Dawud ya ɗago ya dubi wani dogari, murya a dashe ya furta, "Maza ka kira mini Boka Zuru." A hanzarce dogarin ya fita ya tafi kiran Boka Zuru kamar yadda aka ba shi umarni. Bai ɗauki lokaci ba sai ga sun dawo tare da babban bokan wannan lokacin wanda ya kasance kakana ne na biyu. A duk faɗin yankin babu hatsabibin boka mai sarrafa alƙaluman tsafi kamar Boka Zuru. Don haka duk wata matsala da ta taso ko ta gagara kowace iri ce ana miƙa buƙata gare shi, magana ta ƙare.